Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na hau na tafi, ga lokaci ya karata. Kuma idan aka fa za na je da nisa, gashi sha'ani na mata. Kafin na ƙarasa da wuya. Duk wani mawaƙi in dai yana ji da kansa mawaƙi ne, to zai kira Shamsiyya ta zo ta ɗora masa, saboda lokaci. Komai yana da lokacinsa. Da na yi haƙuri, yanzu gashi lokacina ya zo nima ana kuma yi da ni. To jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Shamsiyya Haruna Abdulkarim, wanda ake sani da Shamsiyar Sadi Sidi Sharifai. Farko an haife ni a ƙaramar hukumar Gwale, sannan na yi primary school ɗina a makarantar Sani Buhari Daura. Daga nan na tafi makarantar 'yan mata da ke Ƙofar Na'isa. A nan na gama secondary school. To daga nan ne gaskiya ban ƙara gaba ba. To gaskiya abin da ya zaburar da ni na fara waƙa, da farko ni dai tun ina ƙarama ina son waƙa. Don a lokacin nakan iya zama idan an yi waƙa, a lokacin ana jinta a kaset, zan zauna in ta rubutu, ina rubuta waƙar saboda in saurin haddacewa. To wannan shi ya zaburar da ni, duk da dai a lokacin ban taɓa ji a raina ma zan yi waƙar ba. Amma sai da yake Allah ya sa abinci na yana ciki kuma zan zama wani abu idan na yi ɗin. Sai Allah ya sa lokaci guda sai yayana ya yi waƙar yabo, ya ce in zo in mai amshi. To tun daga wannan amshin shine a wannan lokacin sai Sadi Sidi Sharifai, tunda a gurin sa muka yi aikin, sai ya ce ta ma fi ka iyawa, gashi dai amshi ta zo maka amma ta fi ka iyawa kuma ban taɓa yi ba. Kuma a lokacin ko irin ban ji irin ji ɗar na ban taɓa shiga studio ba in shiga. To gaskiya wannan shine abin da ya ja hankali na har na fara waƙa. Gaskiya ba za su lissafa ba, da ni kaina yanzu ban san adadin waƙoƙi na ba a duniya. Gaskiya wanda nake wa mutane amshi sun fi yawa, don waƙoƙin da ne da kaina gaskiya ba su da yawa sosai, saboda zan iya cewa za su kai guda 20 wa'inda ni da kaina na kaina kenan, amma na mutane sun fi yawa gaskiya. Ni wanda wata bakandamiya, duk wata waƙa in dai ni bakina ne ya rera ta, walau ta mutane walau tawa da na yi da kaina, gaskiya masoyiya ta ce, ina son ta. Waƙar da masoyana suka fi so, gaskiya duk waƙar da ni Allah ya sa mata albarka tana yin hit. Amma kuma yanzu waƙar da take trending yanzu, waƙar soyayya 'yan makaranta 1 da 2. Ba mu sani ba ko idan ta ukun ta zo Allah zai sa ita ma ta biyo bayan su. Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na hau na tafi, ga lokaci ya karata. Kuma idan aka fa za na je da nisa, gashi sha'ani na mata. Kafin na ƙarasa da wuya. Wannan ita ce soyayyar 'yar makaranta part 1. Gaskiya waƙoƙin da na fara yi duniya ta sanni, akwai Usaini Danko, ba zan taɓa manta da shi ba har gobe har jibi ina alfahari da shi, domin ina yin waƙoƙin amma ba a bani waƙoƙin da aka san za su yi hit a wancan lokacin. To Usaini ma ni ba mu san shi ba, sai ya kira ni na mai amshi, da na mai amshi, to tun daga na mai amshi sai ya fara kira na manyan waƙoƙi. Gaskiya wa'innan waƙoƙin na Usaini su an fara su arashin su, gaskiya su ne suka ɗaga ni, kuma Allah ya ɗaga ni, amma kuma shine sanadi gaskiya. To ya danganta, saboda lokacin ba ni ce akan ƙadami ba, tunda ni ba a ma san ni ba. Kin ga wa'inda suke kan ƙadami su ake ba waƙoƙin da aka san za su yi hit. Tunda yanzu a cikin godiyar Allah, duk wani mawaƙi in dai yana ji da kansa mawaƙi ne, to zai kira Shamsiyya ta zo ta ɗora masa, saboda lokaci. Komai yana da lokacinsa. Da na yi haƙuri, yanzu gashi lokacina ya zo nima ana kuma yi da ni. To ƙalubale kowane ɗan adam, ko kana gida ko ka fito, dole za ka fuskance shi. Ƙalubalen da na fuskanta gaskiya ya riga da ya wuce, domin yanzu ni nasara ta nake kalla. To babban nasarar da na ke alfahari da ita, yanda Allah ya ɗaukaka ni, Inda masoya suka yi min dafifi, wasu sun san ni a fuska, wasu muryata kawai suka sani. Dan yanda ake ji na ma ake son a ganni a ƙasashen ƙetare, gaskiya bai kai ya jihata ba. Dan mutanen ƙasashen ƙetare suna son su ga Shamsiyya, kuma ni Allah bai sa ina yin bidiyo ba, iyakaci na kawai in rera da baki, amma bana yin bidiyo. Shine babban nasarar da nake alfahari da ita, masoya da kuma ɗaukaka da Ubangiji Allah ya bani a yanzu. Gaskiya ne, an babbar kyauta, kyautar gaske wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata ta duniya. Wa'inda ya kamata su yi min kyautar ba su yi min ba. Wanda ya zo daga baya, wanda ina ga waƙoƙina da shi ma ba su fi a lokacin a ƙirga su ba. Sai Ubangiji Allah ya sa shi yake da rabo da ya min wannan alkhairin. Kawu Ɗan Sarki, alhamdulillah ba zan taɓa manta da shi ba. Ya min kyautar mota continue. Dan lokacin da ya bani motar nan gaskiya ko bacci ban yi ba. Na ji daɗi dan lokacin Shamsiyya a Daidaita Sahu take yawo. Yanzu kuwa ina da abun hawa na, ina da mota, zan fita in je duk inda na ga dama. Ina ƙara wa Kawu Ɗan Sarki godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma a yanzu haka duk buƙatar da na zo mai da ita, ko ban zo mai da buƙata ba, zai yi min. Wanda wa'inda ya cancanta su yi ba sa yi. Sai na roƙe su na ce musu ban da kaza a yi min, sannan a yi min. Kuma wani lokacin ma ba za a yi min a cikin daɗin rai ba. To wannan gaskiya babban nasara ce, ina gode wa Kawu Ɗan Sarki. Abin da ya sa kawu ya min kyautar bazata, kawu na farko yana tausayi na, dan tun kafin kawu ya zama wani abu yana yawan faɗa, "Shamsiyanmu, idan ne arziki insha Allahu ni zan fara siya ke, ko ban yi kuɗi ba zan yi miki kyautar da lokacin da ba a taɓa tunani ba za a ce ban ƙoshi ba na yi alkhairi." To kuma sai gashi abin ya faru. Gaskiya ba a cewa komai. Gaskiya ba su da adadi, don mawaƙan da yawa. Don ina ga a cikin mawaƙan nan manya-manyan mawaƙa da ƙananu, ina ga ɗai-ɗai ne waɗanda ban yi waƙa da su ba. Akwai waƙoƙi da yawa gaskiya. Kowace waƙa in dai ni rera ta ina jin daɗi. Aure insha Allahu nan ba da jimawa ba, in Allah ya yarda ina sa ran shi zai zo. To gaskiya abin da yake faruwa, majoratin mawaƙan mata wasu matan aure ne, wasu kuma da yawan mu ne dama 'yan mata matan ciki. Kuma ita mawaƙiya har yau har gobe, ba zan ce ba zan ban ce kowa baya da daraja ba, amma ita mawaƙiya mace an santa da kamun kai. To gaskiya wannan shine dalilin da yasa ba ma fitowa a bidiyo, sabida shi bidiyo ɗayan biyu ne, walau ki ci gaba da nasara, walau kuma ki faɗi. Saboda wani in ya kalle ki a bidiyo zai ce masoyinki ne fa, yana son waƙoƙinki, amma zai ce dama wancan haka take. To daga lokacin wani zai ji soyayyar ta fita daga ransa. To wannan shine gaskiya dalilin da yasa ni ban taɓa yin sha'awar ma in yi bidiyo ba, duk da dai na san ba wai ba ni da face ɗin da zan yi bidiyo ba ne, amma dai na farko ni bana sha'awar yi, na biyu kuma mai house ɗin ba zai bata ta yi bidiyo ba gaskiya. Duk da ban da matsala da gida, amma kuma gaskiya ban taɓa jin sha'awar na yi bidiyo ba, da kuma ma dai masoyina ba zai bani na yi bidiyo ba gaskiya. A cikin masana'antar nan ba ni da saurayi ko ɗaya.
Ko me yasa haka?
Saboda ciwon kai.
Kamar wani irin ciwon kai?
Ciwon kai, soyayya da mawaƙi ai sai mutum mai haƙurin gaske. Ni dai gaskiya ba zan iya ba. Saboda ƴan mata ne kiga suna ta kawo hari, wannan ta doko ta can, wannan, ni ba zan iya ba gaskiya. Ni ba ina ma da miji. A'a, ba zan yadda ba gaskiya, ina da wanda zan aura.
Amma ko me yasa haka?
Kawai.
Ina da kishi ne, ba zan iya ba. Ba zan iya auren mawaƙi haka normal ba.
Shamsiyya, ya kike me za
Gara ɗan dattijo na.
A taƙaice da kin fi son ki aure dattijo.
Eh, babban mutum ai ya fi daraja mace, ya fi ganin ƙimar mace, ya fi riƙe mace da daraja. Ba wai ban ce samarin ma, a cikin samarin ma akwai mai hankali da hangen nesa irin na babba. Amma kuma gaskiya ni na fi son ɗan babba magidanci wanda zai kula da ni, ya kula da rayuwata. Na taɓa yin album Matar Bahaushe. Ina ga yayi shekara 2 da fita, daga shi ban ƙara yin album ba. Gaskiya yanzu album ina da yin waƙoƙi haka single track ina sakin su a YouTube ɗina, amma album kam saboda na ɗan sha wahala wancan album ɗin sai abin ya tsorata ni. Gaskiya shi sa ba lallai in ƙara yin album nan gaba da wuri ba. Amma dai ina yin waƙoƙi na single track ina sakin su a YouTube ɗina. Duk wanda yake bibiyar YouTube ɗina, Shamsiyar Sadi TV, zai samu waƙoƙi na da yawa a ciki.
Shamsiyya, me zaki iya cewa game da irin kallon da al'umma, wasu daga cikin al'umma suke yi wa musamman mata da ke masana'antar Kannywood, musamman ma dai a naku ɓangaren na mawaƙa?
To, da farko dai mu mutane jama'ar gari nishaɗantar da su muke yi. Kaman waƙar Naziru ne da yake cewa ba mu ce muna matsa muku ba, da kuɗin ku kuke ta siya. Wannan waƙar wanda ya bibiye ta ya san da mutanen gari ne wanda suke zagin mawaƙa maza da mata. Saboda mu kullum a zage muke. Kullum mawaƙiya, mawaƙi, ɗan fim, 'yan iska ne. So ba haka ba ne ba, ɗan fim yana faɗakarwa kuma saƙonsa yana zuwa. Mu ba mu da wata hanya ne da za mu isar da saƙonmu na faɗakar da mutane akan wani abu da yake faruwa ko a society ɗinmu ko a wani guri haka. Ba mu da hanyar da za mu faɗakar da su sai ta wannan aman na bakinmu. Shine yake sa muke tura saƙo kuma saƙon yana zuwa. Alhamdulillah. Zagin da ake mana don Allah a daina, saboda mu faɗakarwa muke yi kuma wa'azantarwa kuma saƙo yana zuwa. Kuma waƙoƙin soyayya da muke yi ai ana gyara aure, ai muna gyara aure. Saboda haka gode mana ma ya kamata a yi, ba a rinƙa zagin mu ba. Akwai waƙoƙi, na yi waƙa faɗakarwa, shine ma album ina Matar Bahaushe. Matar Bahaushe ya ƙunshi abin da yake faruwa a zamantakewar aure. Na farko namijin yana faɗar laifin mata, ita ma macen tana faɗar laifin maza, abubuwan da suke faruwa a fara ana soyayya rigidi-rigidi a waje kamar za a cinye juna, amma da zaran an shiga cikin gida an yi aure sai abubuwan su canza, kowanne da abin da ya sa a gaba, sai kiga soyayya duk ta ƙare a waje. To shi yasa ni mafi akasari ina miki wannan magana ne akan kaina yanzu, ban damu da irin soyayya ta waje ba. Nan fi damuwa da idan muka shiga ciki in ya so koma me za a yi. Soyayyar waje wani lokacin tana ƙarewa ne a wajen, aka yi ta ta yawa sai kiga ta ƙare a wajen, in aka shiga gida kuma sai komai ya canza. To masoyana, ina ƙara gode muku, na gode, Allah saka da alkhairi, kuma ina godiya da soyayyar da ƙauna da ake nuna mun. Don gaskiya ba abin da zan sakawa da masoyana da shi sai dai fatan alkhairi da fatan nasara su ma a cikin rayuwarsu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kan masu bibiyar waƙoƙina suna nan a cikin YouTube ɗina, insha Allah akwai sababbi ma da zan saki cikin kwana 2 nan insha Allah, cikin wannan satin.